Jaruma Nafisa Abdullahi an haife ta a ranar 23 ga watan 1 a shekara ta 1991 a garin Jos da ke Plateau a nan Najeriya. Ta fara karatun firamare ɗinta a garin Jos a makarantar Air Force Private School. Bayan ta gama, ko kuma ce ta kammala karatunta na firamare, sai ta ɗora da karatunta na secondary school a makarantar Dutse da ke garin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Nafisa Abdullahi ta tabbatar da cewa wasan Hausa ko mu ce acting na fim mafarkinta ne tun tana yarinya, kuma ta shiga industry ne tun tana budurwa 'yar shekara 19 a duniya, wanda Ali Nuhu shi ya shigo da ita ta kamfaninsa mai suna FKD, yayin da ta fara fitowa ko kuma ta fara aiki da kamfanin FKD a cikin wani fim da ya yi kasuwa kuma ya yi farin jini a wancan lokaci mai suna Sai Wata Rana, wanda shine fim ɗin Nafisa Abdullahi na farko a shekara ta 2010, wadda ta ja ragamar fim ɗin kuma ta ba da dukkanin abin da ake buƙata tamkar ba fim ɗinta na farko ba. Daga bisani jaruma Nafisa Abdullahi ta samu damar fitowa a cikin fina-finai bila adadin, waɗanda a wancan lokacin sun kai fina-finai kusan guda 30. Kuma hakan ne ya ba wa jarumar damar lashe lambar yabo ta award ta kamfanonuwa da dama. Ga kaɗan daga cikin irin lambobin girma da jarumar ta lashe a wancan lokacin. A cikin award ɗin da jarumar ta karɓa, na farko akwai City People Entertainment Award wanda aka bata a shekara ta 2013, sai award da aka bata akan Best Actress Kannywood Award wanda aka bata a shekara ta 2014, sai Best Actress of the Year by AMA Award wanda aka bata a 2016. Idan ba za ku manta ba, Arewa Filmmakers wato ƙungiyar Kannywood ta taɓa dakatar da Nafisa Abdullahi har na tsawon wata 6 a bisa wani taro da ta haɗa na murnar birthday ɗinta. Aka yi wani fati wanda aka shigar da bata dace ba, kuma ƙungiyar ta ɗauki matakin dakatar da jarumar. Haka zalika, abinda za mu ƙara tuna muku akan jarumar shine sun taɓa wato soyayya da jarumin nan wanda ake kira Prince Zango ko kuma Usha, wato Adam A. Zango. Sun yi soyayya tamkar za ta kai ga aure, wanda a ƙarshe kuma soyayyar ta kai ga matakin rabewa kafin Adam A. Zango ya yi aure a wancan matakin. Wadda ko ba komai, Nafisa Abdullahi ta fito a wancan lokacin ta yi wa duniya bayani akan matakin da soyayyar tasu take kai. Shi ma Adamun bai ƙasa a gwiwa ba, ya bayyana wa duniya irin soyayyar da suke sha da jaruma Nafisa Abdullahi, amma dai ƙarshe dai abin bai kasance ba.